To fa, kalli yadda Mai Martaba Sarkin Gabas ya umarci ƙanin shi, wato Raba Gardama, kan cewa ya rabu da matarsa in yana ƙaunar zama da shi. To fa, ku biyo mu don jin abin da yake faruwa a cikin shirin, inda za ku ga yadda Mai Martaba ya umarci ƙanin nashi, wato Raba Gardama, kan cewa rabu da matar shi, kan cewa matar shi bata zo da zaman lafiya ba. Kuma bayan ta yi yaji na kwana 2, sai gashi ta dawo da yi musu sanadiyyar 'yar uwarsu, wato Shamsiyya. Inda hakan ya tayar da 'yan gida hankali sosai ba kaɗan ba, kan cewa sarki wanda yake goyon bayanta yanzu kuma shi ne ke cewa rabu da ita. To menene ya jawo haka? Ba wanda ya kai Zainab damuwa a gidan. Tun inda sarki ya faɗi wannan magana, Zainab take ta kuka a cikin gida. To mai saurari, kar ka sha'afa, ka daure ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun ci gaban rahotanni. Hankalin Abba ya yi matuƙar tashi kan jin wannan magana da Mai Martaba yake yi, inda Abba yake cewa, A ban fahimce ka ba sarki, ban fahimce ka ba, me kake nufi? Me kake nufi ne? Ta yaya za ka ce a rabu da matata Sumayya?" Inda sarki yake ce mai, "Wannan umarni ne, ba fa shawara ba. Ina so ka aiwatar da haka ne da gaggawa." Abba ya yi shiru a yayin da Abba ya tashi ya fita waje. Ba abin da yake saƙawa banda saƙe-saƙe a zuciyar shi kan cewa ta yaya za sarki ya juya mai baya yanzu kuma ya ce rabu da matar shi, alhalin ya san duk duniya ya fi son matar shi da komai. Ta yaya za a ce rabu da ita? Shi ma ya san abin da ba zai yi ba kenan. Abba ne yake ta sassaƙa haka a zuciyarsa. Abin ya tayar mai da hankali nesa ba kaɗan ba, inda yake ta neman mafita har ya rasa abin yi. Sai ya je ya sami Fulani. Ya sami Fulani yake ce mata, "Mai Martaba ya ce in saki matata Sumayya, amma kuma ya san abin da ba zan iya ba kenan, kuma sannan ba zan iya watsi da maganar shi ba." A Fulani hakan ya tayar mata da hankali ita ma, har ta yi shiru bata san me yake damunta ba ita ma. A tunaninta ya za ta yi ta ɓullo abin nan take, kuma ta san Mai Martaba baya son yin magana biyu, ya fi so ya ba da umarni a aiwatar. A inda Fulani ke cewa, "To Abba, yanzu menene mafita? Kuma yanzu ni miya me kake so in yi a kai?" Inda Abba yake cewa, "Ina so don Allah ki je ki sami Mai Martaba, ki roƙe shi, ki ce mai ya haƙuri ya janye kalamansa. Shi ma ya san abin da ba zan iya ba kenan. Idan ya ce ku in aiwatar da wannan abin, to tabbas in aiwatar da wannan abin sai dai in bi mai wannan gidan." Fulani take cewa, "In ka sake faɗa haka, ka san Mai Martaba baya son yana jin irin wannan maganganun daga bakinka. Ka je ka same shi, ko kuma mu je mu same shi, za mu yi mai magana ta fahimta har mu ga Allah ya samu ya sako da shi." Abba yake cewa, "To shi kenan Fulani, sai yadda kika ce hakan za a yi." To mai saurare, idan wannan ne farkon shigowarka, to ka daure ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotanni. Ku je ku biyo mu a wannan domin ganin abin da yake faruwa. Ku daure ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don ganin me zai faru a shirye-shiryenmu na gaba.